Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 32. Haka wannan faƙawar Indon take faɗa saboda ta ji kaya sosai, ta ji kaya maishi, ta ji kaya ratsa mata, ta ji kaya Malam Musa. Malam Musa dattijo ne fa, amma kuma Allah ya hore masa ƙarfin sandan girma. Haka ya ci gaba da faman ƙara buga mata sandan girmansa, yana buga mata tana ihu iya ihu, ta nemi taimako a zo a taimake ta saboda Malam Musa zai kashe ta. Wayyo Allah, don Allah Malam Musa ka bari. Malam Musa kuma sai ƙara zagewa yake, sai dagewa yake akan abin da yake yi, don baya so ya sassauta mata nan kusa, so yake ya kashe wannan bakin tsiwon ta nan. Ya yi iyayensa har da gumi yake yi saboda tsabar zalama da yake yi. Ya buga mata sandan girma, madalla, babu laifi, ta karɓi kaya sosai yadda ya kamata. Haka ta dinga jurewa tana magiya tana ihu, don Allah Malam Musa ka sake ni, Malam Musa za ka kashe ni, za ka yi min illa, wallahi zafi Malam Musa ba na jin daɗi, don Allah ka sake ni. Magiya iya magiya take masa. Da ya gaji haɗe bakinsu ya yi waje ɗaya, ya kulle gam-gam. Maganar da take yi, ko in ce ihun da take yi, iya bakinsa da nata ne kawai yake yawo, baya fitowa waje in banda mm, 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 da yake ɗan fita a hankali hankali. Shi kuma wannan su ɗin ma kansu idan ba su nutsu ba, ba za su ji shi ba. Sannan ƙasansu kuma sandan girmansa ya cika mata ƙasan nata dam dam, sai gwatso yake mata. Don ko bai mata gwatso ba ma, sandan girmansa yana da kauri sannan kuma yana da tsayi, zai yi masa duk abin da yake da buƙata. Bare kuma yana ɗan kara mata gwatso, yana sama yana ƙasa, yana sama yana ƙasa. Daga baya kuma shi ya dawo ƙasa ta koma sama, nan ma ɗaga ta yake, shi ya riƙe mata ƙugunta da hannayensa guda biyu masu tarin albarka, ya ci gaba da ɗaga ta yana dawo da ita, yana ɗaga ta yana dawo da ita, alamun dai kamar tana yin gwatso da kanta, amma ita ba ita ba ne take yi, shi ne yake mata duk abubuwan da take yi. Tamkar wani mutum mutumi haka yake yi mata. Ha ha haka sai da ya yi mai isarsa, sai da ya kalla yarinyar nan ta galabaita, ta fita hayyacinta, kafin nan ya sassauta mata abin da yake mata. Ya ce, ‘yan mata na toya. Baki dai ya ƙi buɗuwa bare ta ce wani abu. Haka ta yi shiru ta ƙyale sa, ya dinga yin abin da yake yi. Daga bisani sake jiki ta yi jagwab ta faɗi. Sai da ya kalla ta daina wani ƙoƙarin kirki da kuma wani motsi wanda mutum zai yi shi in yana da laka. Ya kalla ta jagwaɓe mishi jagwab kamar wani kayan wanki. Sannan fa Malam Musa ya ƙyale ta ya ce, to ‘yan mata, yanzu kan dai na san kin karɓi sandan girma na yadda ya kamata, babu laifi. Hannunsa ya kai kan sandan girmansa yana shafawa yana shafawa, sannan ga mani ɗinan da yake fita ya shafa ya goggoga ya goggoga kafin ya ce, kai, gaskiya ne. A nan ya bar ta ya ce, to ko kuma bari dai ɗan taimaka miki. Ɗaukan ta ya kai ta cikin toilet, ya je ya jinginar da ita ya ajiye ta, ya ce in kin tashi kin ga sai ki yi wanka, ba sai kin sha wahalan zuwa toilet ba. A nan ya bar ta ya dawo abunsa ɗakinsa, ya wuce ya je ya yi wanka ya canza kayansa. Wannan kenan. Gefen Abbas kuwa yana zaune a falo shi da Indonsa suna hiransu cikin jin daɗi da annashuwa. Wayar shi ne ta yi ringing, ringing ɗaya biyu ya ɗaga. Hello mommy. Abbas, ya kake? Lafiya, ya gida? Lafiya ƙalau mommy, ya aiki? Mun gode Allah. Abbas, maganan aurenka ne ba, na kalla baka zo ba tun ɗazu in ke ta jiran zuwanka ko kuma kiranka, amma duka ciki babu ko ɗaya. Anya da ka zo kuwa? Wallahi mommy ina so in zo amma sai gobe. Ya gobe yake? Bayan goben za a ɗaura aurenka. Da Allah ba na son shirme shashanci. Ka zo a yau ɗin nan ke da buƙatan ganin ka. Don Allah mommy ki bari sai gobe na zo. A'a, gaskiya ba zan iya bari sai gobe ka zo ba. Na baka nan da awa 3, ina so in kalle ka. Ka ji ko baka ji ba? Na ji mommy, ya amsa cikin siririn murya da kuma sanyin jiki saboda bai yi tsammanin wannan maganan da ya fito daga bakin momin nasa ba.
Ta ce, Na dai gaya maka wallahi, kuma idan ka sa'a mini abun da na gaya maka, I will deal with you, zan yi maganin ka, ko baka ji ba?" Ya ce, "Mommy, dan Allah ki yi haƙuri, kada ki ɓata rai da ni. Wallahi ga nan zuwa, ina zuwa yanzu haka kenan ma zan faɗa toilet na yi wanka, ina zuwa. Dan Allah mommy, ki yi haƙuri, ina zuwa." Ho, ya rage naka, in ka so ka zo akan lokaci, in ka so ka tsaya wannan careless naka nan, ni ka san baka isa ka min wannan careless ɗin ba, saboda idan ka min zan yi maganin ka, ka ji ko baka ji ba? "Mommy, dan Allah ki daina ɓata ranki, wallahi ga nan zuwa, dan Allah mommy ki yi haƙuri, dan Allah na tuba." Ok, shikenan, alright, you can free, ina jiran ka, ji ko ɗana na kaina? To mommy na, ai haka nake son ji kina faɗa, sai in ji daɗi a cikin zuciyata, sannan kuma sai in ji ƙwarin gwiwa, na ji confidence yana lulluɓe ni. Ok, to ba wani abu, alright, you can. To mommy na, insha Allah wanka kawai zan yi. Wannan kenan. Bayan ya kashe wayansa kenan, ya yi wani ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. Indo ta ce, "Abbas, ya dai, lafiya kuwa?" Lafiya ba lafiya ba, wallahi kin san dama ba na gaya miki cewa aure na ya kusa ba, amma kuma ban san yaushe ne auren ba. To mommy na ta kira ni akan aure na, ta ce min tana buƙatan gani na immediately, nan da awa 3 take so na shigo gida, saboda akwai wani shirye-shiryen da take so na aikata kuma ban kammala ba. Yanzu Abbas, aure za ka yi kenan? To ya zan yi? Umarni zan bi na yi auren nan, babu yadda na iya. Yarinyar nan ba wani son ta nake yi ba. Ha'a, ban gane ba, ban gane ba wani son ta kake yi ba. Ina ce a cikin wanda kake magana da su ne za ka aura. Eh, ba a cikinsu ba ne, cikin nasu ma akwai auren ɗin, saboda wai ita mommy na so take na auri mata biyu. Mata biyu kuma? Kamar ya kenan mata biyu? Eh, wai tana so na auri wata 'yar ƙawanta ce, sannan kuma tana so na auri Rahama 'yar gidan Malam Marigayi. Ni kuma gaskiya ba na son su duka biyu, ni dai na fi son Kairat, ƙawar ƙanwata, ita kaɗai na fi so a cikin birnin zuciyata. To ya za ka yi, Abbas? Dole ka bi umarni kuma dole ka yi biyayya. Ya na iya? Indona, haka zan haƙura na aure ta ba dan ina son ta ba gaskiya. Maganar gaskiya shine ni ba na son ta, amma ya zan yi, ya na iya? Mommy na tana da ƙarfi sosai, sannan mommy na tana da zafi, ban isa in ce dan kauce ma dokanta ba. Ni ban isa ba, na isa ai wallahi in ta soma mini bala'i da masifa ban san ina dan sa kaina ba. To shikenan, ba komai. Allah dai ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi. Amin Indona, na gode sosai. Yanzu bari in faɗa toilet na yi wanka ko? Ta ce, "To ba komai. Yanzu kenan zaki bani in je na yi wanka ni kaɗai na, ba za ki ɗan taya ni ba?" To ina so in taya kan kenan ai, kuma na kalla ka yi sauri ka yi ƙorafi. To shikenan. To yanzu ka tsaya in cire maka kayan ka sai ka je ka yi wankan, ko in je mu yi wankan tare. A nan dan cire kaya na. A nan da ka cire kayan mana. Ba a toilet zan cire kayan ba. A nan da ka cire kayan ɗin saboda ina so na kalle ka tun daga nan babu kaya a jikinka. Oh, ba kaya a jikina kuma? Eh mana, kar ka manta fa. Yanzu fa ana maganar shirye-shiryen aurenka ne, kuma ka san idan ka yi aure dole zan yi missing naka, dole zan yi kewanka sosai. Dole za ka sa ni a wani hali idan aka ce ka yi aure yanzu. Ka ga dole ne na fara ganin ka babu kaya nima tun tsawon lokaci har zuwa lokacin da za ka je ka faɗa a toilet ka yi wanka. Ok, to shikenan, ba komai ƙanwata ta kaina. Sai dai har yanzu kin kasa buɗe min ƙirjinki na gani. Ke kin san ƙirjinki nan ba ƙaramin ja na yake yi ba. Ya kamata ace ina ganin ƙirjinki sosai yadda ya kamata. Dan Allah ya Abbas, kai wallahi ka fiye jaraba da naci da mayata. Oh, duka wannan ni kaɗai nake yin sa. To na ji, in ma me zaki faɗa, in ma maye zaki ce mini, ya rage naki, kya iya faɗa. Amma ni sai na ga abin da nake so na gani. Ba musu haka ta ware masa ƙirjinta ta ciccire abubuwan da suka yi makari da dukiyan fulaninta. Ya kalla nonuwanta sun ƙara bayyana sosai a birnin idanuwansa. Ya ce, "Kai gaskiya 'yan mata, wannan irin kayan aiki haka."
Gaskiya babu laifi, abubuwa fa sun yi cif cif, son kowa ƙin wanda ya rasa. Yaya kenan kai, wallahi ba ka fiye zolaya, wallahi ka fiye zolaya. Ba haka ba ne, ya kamata na faɗi abin da na gani ne, bai kamata na dinga ɓoye ma kaina abin da ta gani ba. To shikenan, duk yadda ka ce, ni yanzu me zan ce? Ai hannunsa ya kai mai tarin albarka yana ɗan latsa mata dukiyan fulaninta, yana latsawa hankali hankali yake latsawa, sai da ya latsa sosai iya maishi har ta fara jin abubuwa sun fara sauya mata, ta fara jin ƙafafuwanta sun kasa ɗaukanta, ta kama ɓari a hankali hankali ya sauko hannunsa ta cikin gashinta, ya ɗan ci gaba da goga mata hannayensa a cikin gashinta. Daga bisani ɗan kayan da suka ɗan rage a jikinta ya suɓale su, dukiyan fulaninta ya bayyana sosai, ƙilahirin ƙirjinta babu laifi sun cicciko yadda ya kamata, mutum na damƙewa zai ji wani laushi ya buwaye hannunsa, zai ji wani ni'ima a tattare da shi. Sannan ƙasanta daman babu komai, tawul ne kawai, shi ma tawul ɗin ya cire, ya zamana babu komai a jikinta. Sannan ga ɗan dabinonta nan sai wani maimai yake yi. Masha Allah, abin da Abbas kenan ya iya furtawa a bakinsa. Sannan birnin zuciyarsa kuma tana ƙara sautin duka da take yi, hasali ma. To shikenan, ba komai. Haka suka ƙarisa toilet ɗin suka je, yana wanka tana masa wanka. Sai da ya fita sol sosai soso da sabulu, sun yi wankan su gwanin ban sha'awa cikin so da kuma ƙaunar junansu. A hanya ta ce, "Yaya Abbas, bari in ɗaga ka caɓat na kawo ka kan gado." Ya ce, "Za ki iya ta?" Ta ce, "Zan iya mana." "To shikenan, idan kuma baki ɗaga ni ba ni zan ɗaga ki, kin yarda?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa yaya, na yarda." Cacuwansa ta yi ta ɗaga sa, ta ji a mutum gangam, ta kasa koda motsa shi ne. Ya ce, "Haba 'yan mata, in dai za ki ɗaga ni kan ai na zama fanko ai." Ya ce, "To ni kuma bari in ɗaga ki." Caɓat ya ɗaga ta tamkar ya ɗaga kwalin biskin. Ya ɗaga ta a hanya ma sai da ya ɗan mammore ta tukunna, ya mammore ta yadda ya kamata. Kafin nan ya zo ya dire ta a kan gado, hawa kan gadon ya yi mata rumfa ya ce, "'Yan mata, yanzu kina da ƙarfin da za ki iya ɗaga ni? Ke kin san ni kuwa, ni ɗin nan kin san waye?" Ta ce, "Wallahi ai ban shirya ba ne." Ya ce, "Wai, ai in dai ba ki yarda cewa na fi ki ba, ya kamata yanzu in gwada miki." Ta ce, "Yaya, yaya, me za ka yi mini?" "Zan miki alaman cewa na fi ki mana." Ta ce, "A'a yaya, ni wallahi ban yarda ba, kawai dai na san cewa na fi ka." "Kin fi ni? Kin fi ni ƙarya ba da kuma tsiwa da kuma iya yi, amma in dai fifiko ne na zahiri ai yana gare ni, ai ke kin san ba za ki kamo ƙafana ba. Gaskiya ni yaya ban yarda ba. Ma me kake so ka gwada min ne? Kina so ki gani?" "Ina son gani yaya, me zan gani ne ma?" Ƙarisa zare mata tawul ɗinta ya yi, ya zamana daga ita sai ita. Ai sandan girmansa ɗazu ta ɗan taɓa shi ta ji shi wani kala, hannunta ya kama ya kai kan sandan girman. Ya ce, "Kin ji shi ko? Riƙe ki ji wannan meye." Tana dunƙulewa ta ji abu ya cika mata hannu, sai da ta zaro idanuwanta ta haɗiye yawu, ta ji gabanta ya faɗi, ta ce, "Wai yaya Abbas, na shiga uku, yaya meye wannan?" Ya ce, "Wannan ai abun da kike rainawa ne, so nake yi yanzu na baki shi kyauta domin ki ji shi ba kamar yadda kike tsammani ba ne." Ta ce, "Yaya, don Allah yaya ka bari, wallahi yaya ni ban raina ka ba, sannan ban raina sandan girman ka ba. Don Allah yaya ai min afuwa, kar a saka min abun nan, wallahi yaya ban shirya karɓan shi ba." "A'a haba ke kuwa, yau kuma ke kike faɗa haka da bakin ki? A'a don Allah kar ki min haka mana, don Allah kar ki ba da mata. Wallahi yaya ban shirya ba, don Allah yaya kar ki yi mini komai, gaskiya ni zan iya haƙura ko na barki." Haka yake faɗa a cikin birnin zuciyarsa, amma a zahiri kuma murmushi yake mata irin wannan mai taushin nan, wanda kana ganin murmushin nan ka kalla tausayi a cikin murmushin nan, amma shi kaɗai ya san me yake ayyanawa a cikin birnin zuciyarsa. Ai bata ankare ba, sai ji ta yi ya danne ta, ya ware mata wannan tantsa tantsan cinyoyinta nan. Sandan girmansa ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa, ya ci gaba da faman zura mata hankali. Tana ganin zuwan sandan girman, sannan tana ganin sandan girman lokacin da ya yi touching na ƙasanta, kuma tana ganin lokacin da ƙasanta yake ɗan buɗuwa yake zura mata sandan girman.
A hankali a hankali yake ta faman ƙoƙarin shiganta. Ita kuma tana jin abu na shigan ƙasanta, tana buɗe baki kamar za ta sa ihu, amma ina, babu hali, saboda ko ta yi ihu ma aikin banza ne, saboda babu wanda zai kawo mata ɗauki. Amma duk da haka ta ce sai ta gwada, sai ta gwada iya ƙoƙarinta, sai ta gwada iya bajintanta wajen kallo an kawo mata ɗauki. Ta yi ihu sosai, iya ihu, ta yi ihu maishi, ta yi ihu duk wanda yake gidan nan ya kamata idan ba kurma ba ne ya san ya ji wannan ihun ɗin. Malam Musa mai gadi ya ji ihun nan kuma ya tabbata wannan ihun ihun mace ne, kuma macen lokacin da ake ba ta sandan girma. Haka zalika ƙawarta ma ta ji ihun nan, babu laifi. Kowanne a cikin gidan ya ji ihun, har ta mai aikin ta ma da mai aiki duk sun ji ihun ɗin. Amma kun san Hausawa suka ce abun da babu ruwanka daɗin kallo gare shi. Suka ce ba ruwanmu, ko me ake yi ma mu me za mu ce, kalan mu sa baki ya zama silan aikin mu a gidan nan, ko muna samun tagomashi na alkhairi. Haka dai kowa ya fita daga hankalinsa daga wannan ihun da ya jin ɗin. Don Allah, don Allah ya Abbas ka bari, don Allah ya Abbas ka ɗaga ni, wallahi ya Abbas. Ina, ai yayan nata yana tausayinta ba kaman o'o ba. Ya ce to ‘yan mata na, bari in ɗaga ki ko dan in je in dawo in same ki da lafiyan ki ma. Ta ce to na gode yayana. Haka ya ɗaga ta ya ce yanzu dole in ƙara komawa in je na yi wanka saboda kin ɓata min wanka na. Ta ce ni ma wanka na da na yi ya ɓaci. Komawa ya je ya ƙara wanka, ita ma ta koma ta je ta ƙara wanka. Suka sa kayansu mai kyau. Ta sa kaya ɗinki ne na atamfa da wani kwalliya da ta caɓa kamar wata amarya. Shi ma ya sha kwalliya sosai, ba laifi, ya yi kyau matuƙa. Ya ce mata to ni zan wuce sai nan da sati 2 kuma kafin nan na waiwace ku, saboda kin san aure na za a yi. Kuma idan aka yi aure na kuma kin san kafin na fara fita dai zan kai sati. Da haka suka rabu, kowanne na bye bye. Bayan ta raka shi ya fice ne ta dawo gida. Ta tarar da Malam Musa a falonta ya shigo. Ta ce Malam Musa ya dai lafiya? Ya ce lafiya ƙalau Indo. To ya labari? Ta ce wani labari? Ya ce haba ki gane mana. Ta ce ba abun da zan gane. Wani dariya ya yi irin na iskanci na makirci ya ce Indo kenan, Allah sarki Indo. Ki gane mana. Ta ce ni Malam Musa ban gane komai ba. Me yake faruwa Malam Musa? Ya ce to kin san dai yayan naki baya nan ko ba haka ba? Ta ce baya nan, yanzu ma shi na raka. To yanzu ya za a yi? Ban gane ya za a yi ba. Haba ki gane mana. Na zo ne fa domin mu ɗan ji daɗi, mu ba ma kanmu abun da suke da buƙata. Malam Musa gaskiya ba zan fahimce ka ba. Haka zalika ba abun da za ka samu a wajena, saboda yanzu haka kafin shi yayan na ma ya fita sai da ya bani wahala. Ba zai yiwu ya bani wahala kuma kai ma ka zo ka ce za ka ƙara min wani wahala ba. Gaskiya ba zan iya ɗaukan maza biyu a lokaci ɗaya ba. Wannan ai sai ma ku kashe ni ai. Haba 'yan mata. Malam Musa ne fa, Malam Musa naki mai gadin ki wanda yake baki haɗin kai a lokacin da kike da buƙata. Malam Musa daɗin bakin ka ba zai sa in baka kaina ba. Saboda haka ka yi haƙuri ka bari sai wani lokaci. Gaskiya ba zan iya bai wani lokaci ba. Ni yanzu nake da buƙatar ki saboda gaba ɗaya sha'awa na ya tashi, sannan girma na sai neman abinci yake. Kuma ba zai yiwu ga abinci a gida kuma na zo ina zama da yunwa ba. Shikenan na ji, ka je wajen ƙawata ka ce in je ne ta baka kanta. In ya so daga baya ma ne da kai. Gaskiya ni yawuna ya gama haɗewa ne, ya gama tsinkewa ne a kanki. Ke nake da buƙata, ke nake so na ji na cika mata mara da sandan girma. Ke nake so na ji ina ba wa sandan girma na yadda ya kamata, saboda zuciyata a yanzu da ke ta aminta ba da wata ba. Dan Allah Indo kar ki mini haka, dan Allah ki bani haɗin kai. Gaskiya Malam Musa ba zai yiwu a yanzu ba. Kawai ka yi haƙuri sai wani lokaci. Shikenan na ji, baran takura miki ba saboda na fi so ki bani da kanki ba wai na miki dole ba. Yanzu kina ga zuwa yaushe? Eh, ko zuwa nan da kwana 3 ma. Kwana 3 bai yawa ba, bai yawa ba. Kawai ka yi haƙuri nan da kwana 3 ɗin. Haka Malam Musa ya haƙura ba dan ya so ba, ya zo zai fita. Ita ma ta zo za ta wuce sai ta zauna abunta. Malam Musa finciko ta yayi ya riƙe ta gamgam a jikinsa. Ta ce Malam Musa ba na gaya maka ba ka jin magana ne?
Dan Allah ki yi haƙuri, ko da kissing ɗaya na miki. Bata ankara bata ji ya yi mata kissing a bakinta. Shikenan na ji, dan Allah ka sake ni. Na ji, zan sake ki. Haba dan Allah, me a ciki? Ƙara matse ta sosai a jikinsa, ya manna ƙirjinta da ƙirjinsa, yana jin wani tattausan laushi a ƙirjinta yana zuwa ƙirjinta, ƙirjinsa, wato nonuwanta ne yake cin karo da shi. Ya ce, "Wow, gaskiya babu laifi, Allah ya yi miki arzikin dukiyan Fulani, babu laifi, abubuwa sun kankama, abubuwa sun yi cif cif sof, kowa ƙin wanda ya rasa. Gaskiya 'yan mata, Allah ya hore miki ƙirji, babu laifi." Ta ce, "Malam Musa, don Allah ka bari, kai wallahi ka fiye jaraba, ka fiye takura. Na gaya maka ina da uzuri, bai kamata a ce ka yi dinga min tarjiya akan uzurin da na gaya maka ina da shi ba. Babu, ba haka ba ne. Ya kamata ki fahimce ni, ki fahimci halin da nake ciki. Bai kamata a ce kin min wulaƙanci kin kore ni ba. Don Allah ki yi haƙuri." Haka ya dinga ƙoƙarin matse ta a jikinsa. Ita kuma tana ta yi masa magiya akan don Allah da Annabi ya haƙuri ya ƙyale ta, amma ina, shi baya ma fahimtar ta. Amma ya yi mata alƙawarin cewa ni baran shige ki ba, kawai iya wasa da yi da ilahirin jikin ki, kin ji ko? Wasan maƙi ta yi, amma saboda ƙarfi bai zo ɗaya ba, sai da ya yi wasansa da ita yadda yake so, saboda babu inda bai kama ba. Dukiyan fulaninta babu inda bai riƙe ba, ya matsa, ya tanɗa, ya lasa, ya matse, ya goga, ya lasa, ya zura hannunsa a cikin zaninta, ya kai hannunsa kan ɗan dabinonta, ya yi wasa da shi iya wasan son ransa, ya yi abubuwa maishi, ya yi abubuwa mabambanta wanda dole ne hankalin ya mace ya tashi a kan ɗa namiji. Dole ne ta ji shi ya kai mata karo yadda take da buƙata, saboda babu abun da bai mata ba, ya lashe, ya mata duk abubuwan da ya kamata. Asali ma ɗaga ta yayi, babu inda ya dire ta sai kan gado. A nan ya dire ta, ya kwantar da ita, ya jawo ta ta faɗi akan wannan faffaɗan ƙirjin nasa, ya ci gaba da wasa da ilahirin jikinta. Ko ina babu inda bai yi wasa da shi ba, ko ina babu inda bai taɓa ba, ko ina babu inda bai latsa ya goga hannayensa mai tarin albarka ba, ya goggoga mata hannayensa ko ta ina a ilahirin jikinta. Ya yi wasa da ita sosai yadda yake so, sai da ya kawo ya yi release, wato ya fidda ruwa tukunna, ya ce, "Ko ke fa 'yan mata, kin ga yanzu ai sai in ɗaga ki, amma ɗazun gaba ɗaya kina so ki sa ni a wani hali, kina so ki sa ni shiga uku. Shikenan, ina ce ka samu abin da kake so." "Eh, na samu, yanzu sai yaushe?" "Na gaya maka ai sai nan da kwana 3, amma laifin da ka min yanzu na ƙara maka sai nan da sati ɗaya." "Ƙarya ne wallahi, nan da kwana 3 ina dawowa." "To shikenan, na ji, ka wuce. Allah raka taki gona." Wannan kenan. Bayan ya bar Indo a falo a kan gado, babu inda ya zame sai ɗakin ƙawarta nan. A nan ya koma ya same ta tana nan inda ya bar ta a gindin toilet. A lokacin ne ma ta fara buɗe idanuwanta, saboda yanzu ne ma ta fara dawowa hayyacinta. Yana zuwa ko ya kalli ta farka, ya ce, "Yaya dai 'yan mata, me ya faru?" Zumbura mai baki ta yi, ta galla masa wani harara, ta ce, "Ni ina ruwana da kai?" Ya ce, "Haba 'yan mata na, me a ciki? Na kalla kina da wani ɓaɓɓata rai." Ta ce, "Ai wallahi ban taɓa tsammanin baka da mutunci ba wallahi sai yau. Dama haka kake, dama halinka haka yake. Ba za ka taɓa fahimtar mutum yana cikin damuwa ba. Abin da kake so kawai shi za ka yi. Ai wallahi tallahi ni yanzu ka sane min wallahi gaba ɗaya. Wallahi ji nake yi kaman menene. Haba 'yan mata, ki yi haƙuri akan abin da ya faru." "Ba zan yi haƙuri ba. Wallahi kai mugu ne, baka da kirki, kana ga ina cikin wani hali amma kana ta cika min ƙasa na da sandan girman ka. Na gaya maka cewa ka yi haƙuri ka ɗaga ni. Na maka alƙawarin cewa tun da ba yau ba ne na taɓa baka kaina, zan baka kaina ko ba yanzu ba. Kaɗan ban kwanaki, amma saboda rashin mutunci irin naka sai da ka min abin da ka ga dama sannan ka yada ni. Sai yanzu kenan da ka dawo gare ni, wato in ma na mutu ma ba damuwanka ba ne." "Babu 'yan mata na, ba haka ba ne, ki yi haƙuri." Haka ya mata daɗin baki, ya ɗauke ta ya sa ta a cikin bahon wanka, ya sa mata ruwan zafi, ya gasa mata gabanta.
Ta fara samun sauƙi sannan ya ce, "To 'yan mata na yaya." Wanka ya mata mai kyau, shi ma ya wanka, ya ɗauko ta shaɓal, babu inda ya ajiye ta sai ɗakin da ya kwantar da ita akan three-seater, yana mata ɗan taɗi mai daɗi. A haka haka har bacci ɓarawo ya soma sace ta, ta yada kanta bacci ya ɗauke ta. Shi ma ɗan kwantowa ya kusa da ita ya ce, "Wow 'yan mata, Allah ya yi miki arzikin dukiyan Fulani, wow." Sai ni Malam Musa, Allah sarki. Duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai.